Jama'a barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da haɗuwa a wannan shiri na Daga Littattafan Tarihi daga nan tashar tarihi.ng. A cikin shirin za mu riƙa kawo muku karatun littattafai na tarihin garuruwa da na rayuwar magabata. A yau za mu kawo muku karatun littafin Kano ta Dabo Cigari na Alhaji Abubakar Dokaji, wanda aka wallafa a shekarar 1958, wanda Maude Rabi'u Gwadabe zai karanto.
Kashi na ɗaya, Kano da mutanenta na asali. Kano, dangantaka da sauran ƙasashe. Idan ana so a naƙalci tarihin Kano sosai, dole ne sai an taɓo tarihin ƙasar Hausa. Shi kuwa tarihin ƙasar Hausa sai an leƙa cikin tarihin Sudan, shi kuma tarihin ƙasar Sudan sai an lalleƙa cikin tarihin daular Larabawa ta Banu Umayyata da ta Banu Abbasi. Har ila yau kuma da binciken labarin wani tunziri da ya sa jama'a suka riƙa ƙauratowa daga tsakiyar ƙasar Asiya suka yiwo yamma. Ƙasar Sudan ita ce yankin ƙasar Afirka na wajen tsakiya, daga gabas ta yi iyaka da ƙasar Habasha, wato Ethiopia, daga arewa ta yi iyaka da Sahara, daga kudu ta yi iyaka da yankin gaɓar tekun Atlantic da ake kira Gulf of Guinea da kuma ƙasashen sunkurin kurmin nan na tsakiyar Afirka. Kalmar nan Sudan ma'anar ta baƙi, saboda galibin al'ummar da ke zaune a cikin yankin Sudan masu baƙar fata ne. An ce zafin rana shi ke sa su baƙi, gama dukkan ƙasar Sudan tana dab da wurin da ake kira Haddul I'tidali, wato Equator. Ƙasar Hausa ita ce yankin nan na ƙasar Sudan wanda ke wajen tsakiya-tsakiya. Daga gabas da ita ga ƙasar Borno, daga yamma ga ƙasar Dahomey wacce yanzu ake kira Jamhuriyar Benin, daga arewa ga hamadar Sahara, daga kudu kuma ga ƙasashen Nufe da ƙasashen da ake kira Middle Belt. Ƙasar Kano tana daga yankin tsakiya na arewacin ƙasar Hausa, daga gabas ta yi iyaka da ƙasashen Borno da Bauchi, daga yamma ta yi iyaka da Katsina, daga kudu ta yi iyaka da Zaria, daga arewa kuma ta yi iyaka da ƙasar Neja. Tun daga yanzu za a fara fahimta lalle Kano wajibi ne ta zama babbar alƙarya, saboda ita ce kamar tsakiyar ƙasar Sudan duka. Tun da daɗewa, ƙasar Hausa da kuma sauran ƙasashen Sudan sun samu adabinsu na zaman duniya daga fuska biyu mabambanta, wato gabas da yamma. Sa'ad da saɓa ta sa jama'ar wajen ƙasar Mongoliya ta Asiya suka riƙa fuskantowa yamma-yamma a hankali, sai masarauta ta riƙa kafuwa, in wannan ta faɗi, wata kuma ta tashi a can gabas. Shi ne daga bisani mulkin Farisa, wato Fasha, ya kafu ya mallake ƙasashen gabas duka. Bayan wannan sai mulkin Yunana, wato Greece, ya kafu a yamma cikin Turai, wato Europe. Tun daga sa'an nan, gaba ta ƙulli tsakanin Gabasawan da ke bin mulkin Yunana da Farisa na daular Gabas. Labarin yadda sarkin Yunana Zulƙarnaini, wato sarki da ƙaho, ya mamaye ƙasar Farisa, ya zarce har Hindu, wato Indiya, ba ɓoyayye ba ne. A kwana a tashi sai mulkin Rumawa, wato Roman Empire, ya ɗaukaka, ya kai gaya har ya rabu biyu, ɗaya gabas ɗaya yamma, wato Byzantium Empire. Sai gabar da ke tsakanin gabas da yamma ta miƙe. Bayan fakuwar Annabi da sahabbai, sai daular Banu Umayyata ta kafu ta shekarar 100 tana mulki a birnin Ƙudus, wato Damascus. Sa'an nan daular Banu Abbas ta motsa ta kori Banu Umayyata ta gaje Bagadaza, wato Baghdad. Da Allah ya sa Banu Umayyata da sauran shan ruwansu a sarauta, sai jama'a su da ke can yamma wajen Maghribul Aqsa suka naɗa Abdulrahman halifan gabas a Andalusiya cikin ƙasar Hispaniya, wato Spain. Sai tsohuwar gaban nan tsakanin gabas da yamma ta sake haifuwa, domin gabas ga Banu Abbasi, a yamma ga Banu Umayyata. Tsakanin ƙasar Sudan da daulolin nan guda biyu hanyoyi biyu ne kawai, hanya ɗaya a gabas, ɗaya a yamma. Don haka ashe mutanen gabashin Sudan lalle daga Daular Laraba ta gabas, wato daular Banu Abbas, za su sami saduwa ta hanyar gabas. Na yammacin Sudan kuma ta hanyar yamma za su sami saduwa da Daular Laraba ta Banu Umayyata ta ƙasar Andalusiya. Haka kuwa abin ya gudana, sai mulkin Kanem ya kafu a gabas cikin Sudan, a yamma kuma mulkin Songe da Malle. Sai tsohuwar gaban nan tsakanin gabas da yamma ta sake haifuwa a ƙasar Sudan, tsakanin sarakunan nan na Malle da Songhai da kuma na Kanem da Borno can gabas, sai suka sa ƙasar Hausa a tsakiya.
Ita kuwa ƙasar Hausa, sa'annan mulkinta ya yi rauni saboda yawan zalunci, tana tangaɗin magagin mutuwa tsakanin abokan gaba biyu, wato gabas da yamma. A ƙarshen ƙarni na 16 na Masihiyya, sai masarauta ta kafa a Borno daga ragowar mulkin Kanem. Sai bare-bari suka ɗora hannu a kan sarakunan Hausa har zuwa lokacin da Fulani suka motsa a ƙasar Hausa daga yamma. Shehu Usmanu ya kafa masarauta a Sokoto, sai ya zama ga shehun bare-bari a gabas, ga shehun Fulani a yamma. Rashin jituwar nan dai ta gabas da yamma ta zo kusa da juna. Ƙasar Hausa da kaɗan da kaɗan ta koma ƙarƙashin mulkin Fulani, bare-bari kuwa suka gamu da Rabe ya mallake su. Wannan shi ne da tarihin ƙasar Sudan ya gamu da na ƙasar Hausa. Mazaunan farko. A ƙarshen ƙarni na 9 na Masihiyya, waɗansu maharba waɗanda babu haƙiƙar daga inda suka fito sosai, amma dai daga wajen arewa suke, suka zo suka zauna kan duwatsun da ke kewaye da sararin da ake kira Kano yanzu. Irin duwatsun nan su ne irin su Dala, Goron Dutse, Magwan da Dutsen Fanisau. Su maharban nan suka riƙa yin farauta a wani kurmi wanda yake shine tushen rafin Jakara, inda kasuwar Kurmi ta Kano ta samo suna. Da waɗannan maharba suka jarraba ɗan noma, suka ga wurin yana da albarka, sai suka ci gaba suna ƙara saran dajin suna yin gonaki. Albarkar wurin nan mai ban mamaki sai ta ja waɗansu mutane daga waɗansu wurare suna zuwa. Da taron mutane ya fara yawa, sai suka yi shugaba, wanda a bisa al'adar mutanen wannan lokaci mai nisa yakan zama mutum ne da ke da fifikon ƙarfi game da tsafi. Babu ta haƙiƙa ne akan irin tsarin mulkin da waɗannan al'umma suka gina shugabancinsu, amma duk da haka ana iya cewa aikin shugaba a wannan lokaci bai wuce tsare dokokin farauta da kuma kusaci da tsafin da mutanen ke bautawa ba. Barbushe da Tsumburbura. Shugaban da waɗannan mutane suka zaɓa shine Barbushe, shi ko mutum ne ƙato, ƙaƙƙarfa, mai tsananin gizo da gashin baki, yakan sanya warki ya riƙe kulki a hannunsa. Yana iya kashe giwa ya ɗauke ta ya yi tafiyar wuni guda da ita. Gidansa a kan dutsen Dala yake, inda wani gunki da jama'ar ke bautawa yake cikin wata kewayayyar bukka. Wannan gunki Tsumburbura shi ake kira Shamus, ɗaya daga cikin gumakan zamanin annabawa irin su Yaƙuƙa da Yagusa, waɗanda aka ambace su cikin Alƙur'ani cikin Suratun Nuhu. Tsumburbura shi ne ainihin aljanin nan da ‘'yan bori ke kira Danko ɗan Musa. Barbushe shi ne sarkin fadan Tsumburbura, shi ne tamfar wakilin wannan gunki, wanda alhakinsa shi ne kula da jama'ar da ke bautawa wannan tsafi. Da yake shi Barbushe shi kaɗai ke da izinin shiga jan Tsumburbura, shi yake karɓo saƙon shekara daga wajen gunkin ya faɗa mutanensa. Yana da fadawa kamar su Tunzagu mai gida a gindin Goron Dutse daga gabas, akwai kuma Damburu mai gida a Jigirya da Jan Damusa mai gida a Magwan da Hamɓarau mai gida a Tanagar da Gumbari Jadu mai gida Fanisau da waɗansu da yawa wajen dutsen Ɗan Baƙoshi da Ɗan Ƙwai. Gidan Barbushe a kan dutsen Dala yake, ba a saukowa sai shekara. Idan lokacin saukowar ya yi, sai mutanen nahiyoyin da fadawan nan nasa suke su haɗu a gindin dutsen Dala. Sukan zo tare da baƙaƙen bunsurai da karnuka waɗanda za su yanka gunkin nan idan an gama ba su labarin shekara. Da zarar almuru ta yi, sai Barbushe gangaro, sai makaɗa su fara kiɗa, shi kuma sai ya ihu, ya yi ƙaraji, sa'annan ya waɗansu maganganu na kalmomin tsafi, ya ce jamuna, akasa, mun gama. Sai mutane gaba ɗaya su ci, ga Tsumburbura Kanawa, ga magajin Dala, sa'annan sai ya koma bisa Dala. Jama'ar nan tana biye da shi tare da karnuka da bunsurai, sai a yayyanka su. Sai kuma shi Barbushe ya ce, ni ne magajin Dala, da kun ƙi da kun so ku bi ni ba ra'i ba. Su kuma sai su ce, mai gida bisa mama bum, mun bi ka ba ra'i ba. Sa'annan sai su yi tsirara, mazansu da matansu, su kewaye ginin da Tsumburbura ke ciki. Shi kuwa Barbushe sai ya taho da manyansu ƙofar ɗakin Tsumburbura su yi sujada, kuma sai ya shiga wurin Tsumburbura, ba zai fito ba sai da safe. In ya fito sai ya ba su labarin abin da zai auku a wannan shekara, kamar yadda ya jiyo a bakin Tsumburbura. Bagauda ya zo Kano. A irin ba da labarin da Barbushe yake yi ne, wata shekara Ya baiwa jama'arsa labarin cewa akwai wata rana na zuwa, ko ku a zamaninsu ko a zamanin ‘'ya'yansu, wata al'umma za ta zo ta karɓe ƙasar daga gare su ta gina masallatai. Har kuma ya ce da su, farkon abin wani mutum ne zai zo da rundunarsa ya mallake ƙasar. Da suka tambaye shi ko akwai wata dabara, sai ya ce da su ba wata dabara sai haƙuri, domin lalle wannan mutum ba abin da zai hana shi zuwa. Ya ƙara da cewa zai zo ya shafe ƙabilarsu, a manta da su ɗungurum, zai kafa tasa ƙabilar wacce za ta shahara, ta kuma yi shekaru masu yawa tana mulki. Wato kenan, gunkin Tsumburbura yana yi wa jama'ar Barbushe ishara da zuwan Bagauda ɗan Bawo, jikan Bayajidda, wanda za ku karanta hikayar kakanninsa nan gaba. Saboda tsawon zamani sai irin mutanen Barbushe masu tsananin tsafi da ƙarfin jiki suka fara ƙarewa. Sai mazaunan waɗannan duwatsu da ke kewaye da Kano suka zama ba su da tsayayyen shugaba, don haka sai zalunci da sauran abubuwan ɓarna suka yawaita, har waɗansu suka riƙa kai kukansu wajen wata sarauniya da ke mulki arewa da Kano. Ita wannan sarauniya kuwa ita ce Sarauniya Daurama, sarauniyar Daura. Ita dai Daura tsohuwar masarauta ce mai daɗaɗɗen tarihi. Ga yadda tarihi ya nuna, Bagauda yana ɗaya daga cikin ‘'ya'yan Bawo ɗan Bayajidda, wanda ya zo Daura a zamanin Sarauniya Daurama, har ya kashe wata mashahuriyar macijiya wacce ake ce mata Sarki. An ce ya zo Borno daga gabas da rundunarsa, ya mallake ƙasar Bagirmi kuma ya kwararo Borno. Sai sarkin Borno ya ji tsoron yaƙi da shi, don haka ya hilace shi, ya ba shi wata ‘'yarsa wai ita Magaram ya aura. Da ganin wannan amana da sarkin Borno ya ba shi, sai Bayajidda ya saki jikinsa har ya riƙa baiwa sarkin Borno aron jarumawansa in za shi yaƙi. Da kaɗan da kaɗan sai Bayajidda ya watsa rundunarsa, kowa ya kama gabansa. Da sarkin Borno ya ga Bayajidda ba shi da kowa, sai ya tasar ma kashe shi. Bayajidda ya gudo da matarsa, ya yi wa yamma har ya iso garin gabas ta ƙasar Haɗeja. A nan Magaram, saboda tsananin wahalar ciki, ta kasa ci gaba, na haka Bayajidda ya bar ta a nan. Bayan ya tafi sai ta haifi ɗa namiji, aka sa masa suna Biram. Shi kuwa Bayajidda yi ta tafiya har Daura. Ya iso Daura a cikin dare, ya sauka gidan wata tsohuwa, ya ce ta ba shi guga zai baiwa dokinsa ruwa. Sai tsohuwar ta ce da shi, ai rijiyar ba a samun ruwa daga kwana 7 sai kwana 7. Domin akwai wata macijiya, kowa je ɗiban ruwan ba a lokacin ɗiba ba, sai ta kashe shi. Bayajidda ya ce ta ba shi gugar da ya je ya gani, da ya je ya zira guga a cikin wannan rijiya da ake ce da ita Kusugu, sai macijiyar nan mai suna Sarki ta riƙe gugan. Bayajidda ya ja gugar tare da ita, ya kama kan macijiyar, ya datse da takobi, ya jibge gawar a bakin rijiya, ya tafo da kan ya kawo gugar da ruwa ya ba tsohuwa. Ita wannan rijiya tana nan har yanzu a Daura. Da gari ya waye mutane suka ga macijiyar nan Sarki a mace babu kai. Nan da nan aka gaya Sarauniya Daurama, sai sarauniya ta ce wa jama'a, wanda duk ya kashe macijiyar nan kuma ya kawo kan za ta ba shi rabin mulkinta. Sai mutane suka riƙa saro kan macizai suna kawowa, amma an gwada da gangar jikin sai a ga bai yi daidai ba. Ana cikin haka, sai tsohuwan nan da Bayajidda ya sauka a gidanta, ta zo ta ce akwai wani baƙo da ya zo da wata dabba kamar saniya, wato doki, ya je rijiyar nan da daddare ya ko samu ruwa. Da aka kira shi, sai ya ce shi ne ya kashe macijiyar nan, ya kuma nuna kan, aka ga kuwa ya yi daidai. Sarauniya ta ce za ta ba shi rabin mulkinta, sai ya ce a'a, sai dai a ɗaura musu aure. Aka ɗaura musu aure da sarauniya. Mutane suka sa Bayajidda laƙabi Makas Sarki. Daga baya kuma aka daina faɗar Makas ɗin, sai sarki kawai. Daga nan ne kalmar sarki ta samo asali. Amma kafin Bayajidda ya zo Daura har ya kashe macijiyar nan, ita dai sarauniyar ana kiranta Kabara, wato Ubangiji. Da Bayajidda ya auri sarauniyar, sai ta ba shi ƙwarƙwara wacce ta haifi ɗa namiji da aka sa suna Karab Gari. Nufin wannan ƙwarƙwara shine tunda Bayajidda ya samu mai gadonsa, ƙwarƙwara da ɗanta sun karɓe gari kenan. Har yanzu akan yi wa sarakunan Daura kirari, ana cewa Karab Gari kai abbawo. Da sarauniya ita kuma ta haihu, sai aka sa ɗan suna Bawo, wato a nan sarauniya ta mayar wa ƙwarƙwara martani kenan, da nufin kawo garin da kuka karɓa, daga sannan ake kiran ɗan Bawo. Asalin Hausa bakwai da Banza bakwai. A lokacin da Bawo ke mulkin Daura, an yi wata yunwa a ƙasar Hausa, sai ya zamana Babu inda abinci ke da yalwa sai inda ƙasar Kano take yanzu, domin dama tun tuni tun asali wuri ne mai albarka da ni'ima. Don haka sai ƙabilu da yawa suka ƙaurato suka shigo ƙasar Kano, kowa yana zaman kansa, babu wani shugaba guda ɗaya. Sai zalunce-zalunce suka yi yawa a ko'ina cikin ƙasar Hausa, har abin ya kai kan waɗansu suka haɗa kansu da Daura suna kai kukansu can. Da ƙararraki suka yawaita, sai Bawa ya yi shawara ya kafa shugabanni a waɗannan wurare da al'amarin ya dama. Sai ya tura ɗansa ya Kano, wato Bagauda, zuwa Kano, ya tura Gunguma zuwa Zaria, ya tura Duma zuwa Gobir, ya tura Kumayo zuwa Katsina, ya ba Gazori riƙon Daura ita kanta, ko shi Bawa ma murabus yayi babu haƙiƙa. Ya baiwa Zamna gari na bakwai shine Biram, inda Bayajidda ya bar matarsa Kogo riƙon Rano. Magaram ta haifi ɗa namiji aka sa masa suna Biram, shi Zamna Kogo shine autan ‘'ya'yan Bawo, kuma an ce lokacin da su Bagauda za su tafi garuruwansu shi yana ƙarami yana tare da ubansa. Da ya fara datawa sai uwarsa ta ɗauko shi ta kawo shi Rano, ta ce da Bagauda ga ƙanansa nan zai zauna, amma ya lura da shi. Wannan shi ne dalilin da Rano ba ta yi gaban kanta ta zama sarkin yanka ba. Har yanzu ana yi kowane Sarkin Rano kirarin autan Bawo, kuma kowace shekara sarkin Kano yana baiwa Sarkin Rano kwancen waɗansu daga cikin kayan sarauta kamar takalmin gashin jimina da laima. Su waɗannan garuruwa da Bawo ya tura ‘'ya'yansa su ake kira Hausa bakwai. Akwai kuma kishiyoyinsu da ake kira Banza bakwai, waɗanda aka ce Bawo ya turo waɗansu ‘'ya'yan nasa bakwai. Garuruwan su ne Zamfara, da Gwari, da Nufe, da Yaruba, da Kwararrafa, da Kebbi, da Yawuri. Abin sha'awa ne a lura cewa lokacin da Shehu Usmanu Ɗanfodiyo ya kammala jihadi, sai ya raba daular Fulani tsakanin ɗansa Muhammadu Bello da kuma ƙaninsa Abdullahi. Shi Bello shi ya mallaki ƙasashen da suka ƙunshi garuruwan Hausa bakwai, Abdullahi kuma ya mallaki Banza bakwai. An ce wannan rabo shi ne sanadin wata ‘'yar rashin jituwa tsakanin Sokoto da Gwandu. Wannan rashin jituwa bata gyaru ba sai da Sokoto ta gamu da bala'in hare-haren Kabawa, sannan Abdullahi ya kawo ɗansa gudunmawa.
Madalla, nan muka kawo ƙarshen shirin daga littattafan tarihi na yau. Domin jin ci gaban littafin da muka karanta muku, ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook a ranakun Litinin da Laraba da Juma'a na kowane mako.